To shine Allah ya sa mu dace. Mala ya ce faman asha ala ta'ati ko qala Hafiz ko qala Hafiz bin Kasir rahimahullah. Hafiz bin Kasir Allah ya masa rahama yake cewa laqad ajra Allahu al-karima adatahu bi karamihi. Allah madaukakin sarki ya tafiyar da al'adansa da karamcinsa, anna man asha ala shay'in mata alai, cewa duk wanda ya mutu akan abu to Allah zai sa shi ya mutu. Duk wanda ya rayu akan abu zai mutu akai. Ma'ana idan ka taso akan da'ar Allah to insha Allah akan shi zaka cika. Idan in ka taso akan nuna ma Allah yatsa da fito na fito da sunnan manzo Allah, zaka mutu akai kuma zaka sha mamaki. Allah ta'ala ka tsare mu. Wa man mata ala shay'in bu'isa alaihi, duk mutumin da ya mutu akan abu to za a tashe shi akan abu. Faman asha ala ta'ati mata ala ta'a, duk mutumin da ya rayu akan yi ma Allah da'a to zai mutu akan yi ma Allah da'a. Jama'an gane? Yanzu mutumin da ya rayu akan koda yaushe shine ya lizimci masallaci, to wata ran sai kaga a kwana a tashi ya mutu a masallaci. Ko kuwa duk mutumin da zai lizimci kwana a gidan giya da lizimtan gidan jiya da wajajen wasanni, nan ne kuma shi totally rayuwar shi haka ya taso ta, to sai ka samu wata rana wajen zai mutu, nan za a ɗauko gawansa. Jama'a gano wani abin da kyau. Wa bu'isa ala ta'a wa man asha ala salati wa mata ala salah. Duk mutumin da ya rayu akan yin sallah to zai mutu akan sallah. Bu'isa ala salah, to za a tashe shi akan yana sallah. Shi yasa a lokacin da hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan an binne mutumin da yake mutumin ƙwarai, dan lokacin da zai gan shi a cikin kabari zai ji kamar bacci ya tashi, ko zai gan shi a wani hali kamar misali kana bacci ne haka yanzu nan a nan wajen, to a haka ake ka aka kai ka gida aka shiga da kai ɗaki gaba ka sani, lokacin da zaka farka ko sai ganka cikin ɗaki sai ka ta mamaki, ba nan na kwanta ba, bai kai ni kuma can wajen, ya aka yi na zo wajen nan? To kamar haka zaka tashi ka ganka a cikin kabari, ha ya aka yi haka? To lokacin da wannan mutumin kirkin zai tashi a cikin kabarinsa, yana tashi sai ga kamar rana tana so ta faɗi, sai ce a'a, alhali ga mala'iku suna ƙoƙarin yi masa ne tambayoyi, sai ce da Allah ku bar ni ga rana za ta faɗi, ku bar ni in sallar la'asar, ban samu damar yin sallar la'asar ba, ban san an yi ba. Shi yanzu ba ma wata so yake yana magana zai yi sallar menene? Kaga ya mutu akan me? Sallah, kuma zai tashi akan ta. Allah ka sa mu mutu muna wato ainihin muka da'a. Wa man mata ala ma'asiyatin, duk mutumin da ya mutu akan saba ma Allah, ba'da ma asha daharuhu wa hayatuhu alal ma'asiya, bayan ya rayu tsawon zamaninsa da rayuwarsa akan sabon Allah, to bu'isa ala zatil ma'asiya, za a tashe shi akan wannan sabon Allah da yake. Wa man mata wa fi yadihi ka'sul khamri bu'isa yawmal qiyama wa huwa yahmilu bi yadihi ka'sul khamri. Duk mutumin da ya mutu alhali akwai kofin giya a hannunsa, yana daldala yana kwankwada, ko sai faɗi ya mutu, haka za a tashe shi da kofin giya a hannunsa. Wa yazbillah, muni da hasara da tabiya ya riga gama kariya a kansa. Wa man mata wa huwa yazni bu'isa yawmal qiyamati bi hadhihi al-fadhiha. Duk mutumin da ya mutu yana ma Allah zina, yana zina, haka za a tashe shi a zina. Wa yazbillah, ina abin kunyan da ya kai wannan? Wallahi wani wannan sai tana mun da wani bidiyo da na gani. Na taɓa wallahi bidiyon wasu news, wasu shashi ne na news suka saki bidiyon a YouTube. In ka shiga YouTube ma za ka iya ganin bidiyon. Wani bawan Allah ne ya je ɗauki wata karuwa, suka shiga daki yana zina da ita. Ana cikin wannan halin sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa, ya zara ran shi a kanta, ya mutu a kanta, yana tsakiyar jima'i zina da ita, Allah ya zara ran. Ta faru ta ƙare. Yanzu ita kuma tana ta ihu tana ya zaya a cire ta daga kanta. Haka aka fito da ita da shi ɗin, gawan yana kan jikinta, aka sa sa a mota aka nufi asibiti. Yanzu kaga wannan zai tashi akan wannan halin, wa yazbillah, akan wannan halin zai tashi. Kaga hasara ta gama kare mishi. Kaga duniya ya tozarta, kowa ya gan shi, sannan lahira tozarcinta ya fi girma.
Wannan wata wani a nan sai kuma Allah ya taimake ta yanzu da haka ya faru kuma kawai sai ta koma ga Allah ta tuba.
Shikenan.
Ta ibada.
Walillahi alhamd. Dan Allah ya ce wa man taba, ko wa man taba Fa innahu yatubu ila Allah mataba. Ce ya ce wa man taba wa amana wa amila amalan salihan, Allah ce fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurur rahim. Duk mutumin da ya tuba da gaske, Allah da kanshi ya ce za mu juya zinan da ta yi din, ba watsar da shi za yi ba, sai a juya zina ya zama aiki na alheri, shikenan kuma Allah ya manta da shi. Amma da sharadin ta duba da gaskiya. Allah ka sa mu cika da imani. Wa man mata huwa sariqun bi isa yawmal qiyamati, duk wanda ya mutu yana sai ya saci kayan wani, to za a tashe shi ranar kiyama wa huwa yahmil ala katfihi ma saraka. Za a tashe shi ran kiyama ya ɗauko abin da ya sata akan kafadansa ya nufi kiyama da shi. Yanzu misali abin da ya faru kwanan nan a nan site, akwai wanda ya je hau transformer zai saci menene ne irin wayoyin da suke sata, a zo a ce an rasa waya kaza kaza, shikenan kun samu matsalar wuta, ku ɗauki tsawon lokaci kuna nema.
Waya.
Amo cable ne.
Eh.
Amo cable.
Amo cable kun ji ya hau zai je sata. Ni da kaina suke ce min sun taba ganin shi ya yi sata a wani wuri, sun so su kashe shi aka hana su. A shi daman kwanan shi tana tafi, ya je ya hau zai sata, wuta ta babbake shi ya mutu a nan wajen. Kaga zai tashi akan wannan halin da abin da zai sata. Ina munin abin da ya kai wannan? Kuma wannan bai sa waɗanda suke yi irin wayannan aikin su daina, sai wanda Allah ya so shi. Irin wayannan abubuwan kun gani matsalan da ake tsoro kenan. Ba saban ba, mutuwa a kai shine matsala, ba saban ba.
Mutuwa ba ta zama wa'azi.
Wa man yuglil, Allah ya ce da kanshi ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ati bima qalla yawmal qiyamah. Duk mutumin da ya tauye wani abu, ya zalunci wani, ya saci kayan wani, ya sani ko bai sani ba, kiyama za ka zo da abin a hannunka. In jibgegen moto ka sata, haka za ka ɗauko jibgegen moto a saman kanka. Za ka ɗauka, za ka iya ba za ka iya ba, wallahi sai ka iya ɗaukowa. Ka hauro da shi ka zo kiyama an maka hisabi. Shikenan ba? Malai ce nas'alullahu an yastirana, muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya sitirce mu fi dunya wal akhirah, nan duniya, innahu wali zalika wal qadir alayhi. Malai ce saniyan, abu na wato ainihin biyu, at-tadarru ila Allah bi du'a lil mayit, mutane su koma su kankan da kai ga Allah wajen yi ma dan uwansu addu'a bayan ya mutu. Shine ya ce alaman hadar al maut mayyiti, alaman hadar al mayyiti, ga wanda ya halatta wajen mai mutuwa, an yi tadarra ila Allah, ka koma ka natsu, ka koma ka kankan da kai a wajen Allah, biddu'a ilahu, ka riƙa masa addu'a, wala yakunu fi hadratihi illa khairan. Lokacin da ya mutu kaka faɗi komai na sharri a kansa sai alherinsa. Mu kuma abin da muke so kenan, idan mutum ya mutu sai a fara tunawa ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, musamman ma an fahimci bai da kuɗi, an fahimci talaka ne. Amma mai kuɗi ne an san za a samu abubuwa, to ko ma bai yi ba, ko ya yi shiriri ta, za a ce to kaga wani kaza kaza kaza, sai a binne aikin da yi na sharri saboda ana kwaɗayin a samu arziki. To amma mutane yanzu sun shagala da ambatan laifuffukan mutane. To ka sani idan ka tona ma wani asiri ka dinga faɗin laifinsa dan ya mutu, to kai ma za ka mutu kuma sai an faɗi naka. Allah ta'ala ka sani mu. Saboda hadisin Ummu Salma, Allah ya kara mata yadda, take cewa iza hadara, annabi ya ce iza hadartumul marida, idan kun zo wajen mara lafiya yana halin mutuwa, awul mayyit, ko kuma mara lafiya mai mutuwa, faqulu, ku ce masa khairan, kan ku faɗi komai na sharri a kansa, ku faɗi alheri. Saboda fa innal mala'ikata, saboda mala'iku yu'minuna ala ma taquluna, mala'iku suna cewa amin amin akan abin da kuke cewa. Da zaran ka ce dan iska sai su ce amin. Ka gani ka ja mai matsala. Yanzu ka ɗauko sharrin sa kana ta faɗi. Yanzu wannan sharrin da kake faɗi mala'iku sun zama to shaida fa.
Allah ga wata wannan. Ɓarawon kaji ne, duk yana damu wajen satar kaji, sai muka ce kai, eh, mutu muka ce kai, ai kaji mu sun huta.
Ai dama shi wanda ya mutu ko dai ya huta ko a huta da shi. Amma dai bai kamata ku faɗa ba.
Da shiru.
Eh, shiru ya kamata ku yi. Bai kamata ku faɗa ba. Sai dai ku shiru dai. Shiru a wannan. Amma dai akwai wanda halin da suke ciki sun mutu ne a halin rashin da'a. Yanzu misali kamar wanda ya mutu akan transformer ya je satan abu. Kaga wannan ai an huta da shi.
Kowa kowa ga gani, kowa ga gani.
Ko kuwa? Allah ya ce to mun huta, amma dai to wannan rabon shi yana tsakanin shi da Allah, amma dai mun huta. Amma wanda ya zamanto a cikin al'umma an san yana aikin ƙwarai, yana da me wanda ba na ƙwarai ba. To in ya mutu ka faɗi wanda yake ba na ƙwarai ba. An gane ai. Sai a shiru, kar a faɗi wanda yake na sharri, sai a ta faɗi na alherin nasa, a tausaya masa.
Saboda mala'iku suna cewa amin. Hadisin wannan Muslim ya rawaito shi da Baihaqi. Malai ce yani law matal mayyit fala taqul illa khairan, da mutum zai mutu kaka ce komai sai alheri. Walau sarakta almar'a, walau sarakhat almar'a, idan mace ko da mace za ta yi ihu fil baiti a cikin gidanta ta ce wa qala, ta ce ya saba'i, ya jamali, ya saba'i. Me saba? Ya kura na ko saba'i, kaga damiri ne wanda yake ya jamali ko ya jamali, ya jakina. Tu'minu tu'minu malaika, malaiku suna cewa amin ala hazal qawla, wannan magana da take yi. Wala yantafilu wazaru anil mayyiti, wannan zunubin na wannan kirari da ake masa ba zai taba sauka akan wannan mamacin ba.